Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta kuma muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi ne a kashi na 136 da baban Farida ya ci gaba da cewa ita ma mai ɗakin na ta ce min za ta bi su kotun don za ta bayar da shaida don ita da idan ta kama. Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Ka san idan aka ce zance ya shiga hannun shaiɗanun mutane sai inda ya tsaya. Amma dai da sun tsaya sun yi sulhun a gida komi da zai fi. Wallahi babu yanda ban yi ba. Ka ganni to har yanzu dai ban fitar da rai ba ko kafin 12 ita momi ta canza ra'ayi. To Allah ya warware. Amin ya Allah. Amin dakta, na gode. Suka yi sallama a daidai lokacin da suka kawo gidan dakta ya shige gida. Abba ya wuce yana hango su Ahmad da suka wuce suka bar su da dakta. Tun jiya aka koma makaranta, da yake dama sallah break aka basu, suna komawa sati 2 za su yi su fara jarabawar fita. Ba ta cikin hayyacinta, don haka kawai ta yanke ba za ta makarantar ba. Yara dai ta shirya su, Ahmad ya kai su. A firgice ta kwana saboda ta samu tabbacin cewa momi ba ta janye ƙara ba kuma ba za ta janye ba. Haka ta tashi a birkice, shi kuwa Abba da yake har yau baya kula ta ba ma a ɗakin shi ta kwana ba. Duk da shi ɗin ma ba a natse ya kwana ba. Ji yake kamar 'ya'yan shi ne guda biyu za su shiga kotu. Dukkansu yana son su, baya so a yi abin da zai taɓa kowa. Don haka wannan shiga kotun ji yake kamar shi za a yi wa tonon asiri. Da wuri ta tashi ta shirya 'yan makaranta waɗanda Ahmad ya haɗa su da Auta da Khalifa ya kai su makaranta. Nan da nan ta haɗa abincin safe ta ɗora a tebur tana yi tana gode Allah da ya sa yau za ta fita daga girki. Don ta gaji da wannan gabar da Abban yake yi da ita. Don kar wani hantararta ta ga yana yi. Haka take yin aikin tana yi tana share ƙwalla. Wajen ƙarfe 8:30 yaya Ummu ta iso, da yake Abban bai riga ya ci abincin safe ba sai ta buɗe ɗakin baƙi ta sauke ta a nan. Bayan sun gama gaisawa ta ce, wallahi yanzu an rasa wanda zai yi wa matan nan magana don sai kun je kotun. Ta kalle ta saroro ta ce, hmm. Kafin ta sake cewa wani abu ta miƙe ta barta da su Hannan ta ce bari na je na ɗan kintsa. Ta fito ta fara shiga ɗakin Abban ta sanar da shi yaya Ummu tana ɗakin baƙi, sannan ta wuce nata ɗakin. Ba wai wani abu za ta yi a ɗakin ba, amma dai ba ta son magana. Yanzu ma so kawai take yi 12 ta yi a duk abin da za a yi a wuce don tana cikin matsananciyar damuwa. Kafin ta ƙarasa gaban gadon ta jiyo sallama daga falon, wanda in dai ba kuskuren gane murya ta yi ba to Sa'a ce ko Zulaiha. A sanyaye ta dawo falon inda ta hango Sa'a daga bakin ƙofa ta amsa sallama ta ce, Anti Sa'a ce, ƙaraso mana. Ta ƙaraso ciki tana ta wani washe baki ta zauna a kan kujera, ita ma Sauda ta ƙarasa ta zauna. Bayan sun gaisa ta ce, lafiya dai na ganki da sassafen nan? Ta kalle ta da ɗan mamaki ta ce, kin san mu mutanen ƙauye mun saba da sammako ai. Allah sarki, Allah ya sa dai lafiya. A'a lafiya ƙalau, wajen yaya na zo dama. Ta miƙe tsaye tana faɗin yanzu zai fito ai. Bari na je na ƙarasa aikin da nake yi. Ta wuce ɗakin kafin Sa'an ta ce wani abu ta bi ƙofar ɗakin da kallo tana dariya a ranta tana faɗin da mu za a je insha Allahu a yi maganin mara kunya. Da yake akwai wuta sai kawai ta miƙe ta kunna wa kanta TV ɗin da ke falo. Tun dare lauya ɗin momi ya sanar da ita shari'ar su sai 12 rana, amma ya kamata a ce 10 zuwa 10:30 suna kotu, don haka da wuri ta gama duk wani shiri da za ta yi. Ƙarfe 9:30 lauya yana bakin gate inda yake jiransa a motarsa. Ya sanar da ita nan ɗin hanyarsa ce, don haka idan ya fito zai tsaya sai su wuce tare. Su ma Baraka da Mubarak da yake sun kwana da shirin zuwa Kano, ƙarfe 9 a cikin Kano ta yi musu. A gidan Yaya Shafa suka haɗu suna zaune a falon Yaya Shafa. Bayan sun gaisa ta dube su ta ce Allah ya sauwaƙe ku dai don Allah kada ku dinga zuga, ku bari su yi sulhun ba sai an yi shari'ar ba tunda kun ga abu ne na cikin gida.
Baraka ta juyar da kai ta ce, ai yanzu kam ya zama abu na kwararo Yaya Shafa. Haka ne kam, ni ma ɗin zan je asibiti ne tunda sai 12 za a shiga, zan same ku a can. Mubarak ya miƙe ya dubi Baraka ya ce, ai sai mu wuce ko? Suka yi sallama da Yaya Shafa ta wuce asibiti wajen aikinta, su kuma suka wuce gidan Rabi. Ƙarfe 9:30 ta gota kaɗan suka isa. Gaba ɗaya yaran suna nan don har Ahmad yau excuse ya ɗauko daga banki don yana son ganin shari'ar. Baba ƙarami ne kawai bai samu zuwa ba sai ƙarshen sati. Suna jiyo muryar Baraka suka fito gaba ɗaya. Bayan sun gaggaisa suka zauna a falon suna hirarrakinsu. A nan Momi ta ɗauki wayarta ta kirawo Maman Farida, wadda ita ma za ta bayar da shaida a kotun idan ta kama. Ba jimawa ta shigo a shirye suka zauna a nan suna ta 'yan hirarrakinsu. Shi ma Abban yana ɗaki ne ba don yana wani abun ba, sai don bai san me zai yi ba. Ya ɗan yi bacci saboda Baba Yalwa ta yi masa alƙawarin za ta zo ta yi wa Rabi magana, amma ga shi yanzu har wajen 9:30 ba ta ƙaraso ba. Baya son ya yi mata waya kada ya dame ta, amma a zahiri ya fara shiga damuwa. Haka dai ya tashi ya shiga wanka, bayan ya fito ya shirya sannan ya fito falon. Bai san da zuwan Sa'a ba, don haka ya yi mamakin ganinta a falon. Wajenta ya wuce ya zauna, bayan sun gaisa ya ce, lafiya kuke dai ko? Ta karkata kai, lafiya ƙalau yaya, dama zuwa na yi na duba ku da yake na kwana biyu ban zo ba. Kuma da yake ina so na roƙe ka ka ɗan ƙara min jari yaya, ka san ina sayar da ruwa da kayan lemu, amma kwana biyu na daina saboda babu jarin. To yanzu da yake zafi ya zo shine nake so ko za ka taimaka min na samu na ci gaba. Ya san da sana'a don shi ne ma ya saya mata firji ɗin tun kafin ya auro Sauda. Ya ce, eh ba zai gagara ba, amma dai ba yau ba, ki bari zuwa wani satin insha Allahu za mu yi magana. To yaya na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya raya zuri'a. Ya ce mata amin amin. Suka ɗan yi shiru, jimawa kaɗan ya miƙe yana faɗin, bari na ci abinci ko za ki dawo nan mu ci? A'a wallahi yaya na ma karya alhamdulillahi. Ya zauna a kan tebur ya zuba abinci ya fara ci. Yana yi yana tunanin hanyar da zai bi ya sallami Sa'a ta koma inda ta fito. Dan ya san daidai ta shaida duk ma abin da zai faru yau to tabbas har Bichi sai labarin ya kai. Shi kuwa ya fi so a bar yawo da zancen haka. Kafin ya cinye abincin dabara ta faɗo masa. Don haka yana gama cin abincin ya tashi ya shige ɗakinsa. Jimawa kaɗan ya fito da kuɗi a hannunsa, ₦2,000, ya zo ta bayan kujera ya miƙa mata yana faɗin, ga wannan kya hau mota ko? To yaya na gode, Allah ya bar zumunci amin. Yaushe za ki tafi ne? Ta karkata kai tana murmushi ta ce, zan ɗan jira rana ta ɗaga wajen 11 haka zuwa 12 don zan shiga kasuwa kafin na wuce. Wanda nake sayayya a wajensa baya fitowa da wuri. To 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 masha Allah, ya faɗa yana shafa haɓa. Tabbas ba haka ya so ba, don ya san muddin Sa'a ta ji abin da zai faru yau kowa sai ya ji, amma ba zai iya korarta ba. Don haka ya wuce ya koma ɗaki ya rabu da ita. Yana shiga ya duba agogo ƙarfe 10:05. Baba Yalwa ba ta zo ba. To ko dai ta zo ne tana wajen Momi, amma ai da ta zo za su zo su gaya masa. Ya ƙarasa ya zauna a kan kujerar da ke cikin ɗakin yana sake duba agogo cike da damuwa. Tun safe wajen 7:30 da ya shiga suka gaisa da ita ya fito bai sake komawa ba. A yanzu ma dai tsoron komawar yake yi, don idan ta kama za a je kotun to yaya ma za a yi tafiyar. Ya san dai yara za su ɗauki Momi su kai ta, to ita Sauda shi ne zai kai ta ko ya za a yi, ko kuma dai shi ne zai saka su a gaba ita da Rabin ya kai su. Ya ɗaga hannunsa yana kallon sama ya faɗa a fili. Kash masu dakon mu za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ɗora a wannan karatu da muke yi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, za a iya dangwala mana kaɗa mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.